I'm not talking about money for Greenland yet. I might talk about that. But right now, we are going to do something on Greenland, whether they like it or not, because if we don't do it, Russia or China will take over Greenland, and we're not going to have Russia or China as a neighbor.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu kuma ma za mu tattauna game da kallon kallo tsakanin Amurka da ƙasashen Turai. Bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba da umarni na soji, ko in ce yana shi takobin cewa ko da da ƙarfin soji ne sai ya ƙwace yankin Greenland in bata samu ta hanyar lumana ba. To fa abubuwa sun ƙara ɗaukar zafi a halin da ake cikin su. Trump ya ba da umarni ga manyan kwamandojin soji na Amurka su je su shirya yadda za a iya kai hari Greenland a ƙwace ta tunda ta ƙi karɓuwa ta hanyar lumana. A daidai lokacin da ƙasashen Turai suka fitar da sanarwar cewa za su tura sojojinsu da jiragen ruwa, jiragen yaƙi wanda sun haɗa da jiragen ruwa na yaƙi da jiragen sama na yaƙi da manyan dakarunsu a yankin Arctic ko a yankin Greenland domin ba da tsaro a yankin Arctic. Abin tambaya a nan shine, shin hakan zai bayu ga arangama tsakanin ƙasashen ƙawance na NATO, Amurka da ƙawayenta na Turai saboda yankin Greenland? Kamar da muka hasashen Allah na iya gwara kansu ta dalilin ƙudurin Trump, ko wani abu ne suke nufi daban? Duka za mu ji menene hakikanin wannan karan batta ƙarfe wacce zai yiwu a yi ta a cikin tekun Atlantika tsakanin sojojin Turai da na Amurka domin wato rikici, ko mu ce akan rikici kan yankin Greenland, ko akasin haka. Duka za mu je fashin baki a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na ci gaba da fuskantar ƙalubale manya-manya game da ƙudurinsa na ƙwace yankin Greenland. Ƙalubale daga cikin gida da ƙalubale daga waje, daga wajen ƙawaye da kuma ƙalubale daga wajen abokan adawa. Kusan ka ce bukatun Donald Trump na ƙwace yankin Greenland kullum suna ƙara samun zaizaya ta magoya baya. Ko da yake Donald Trump ɗin yana samun ziga ne da ƙarfin gwiwa daga wato mataimakinsa da kuma sauran wato mashawartansa. Wato mataimakinsa Stephen Miller shi ke ziga Donald Trump kuma yake ƙara ƙarfafar wannan ƙuduri na yiwuwar a ƙwace yankin Greenland ya koma ƙarƙashin Amurka. Kamar yadda wato da yawa daga cikin mashawarta na Donald Trump suke ƙara ƙarfafar wannan ƙuduri kuma suke ƙoƙarin shirya haka. To sai dai kullum suna ƙara zama 'yan tsirare duba da yadda da yawa daga cikin jami'an Amurka da sauran fararen hula na ƙasar ke sukar wannan ƙuduri. Duk da gogon naka yana da taurin kai akan buƙatar da yake so ya cimma. Domin a halin yanzu tuni Trump ya ba da umarni ga a tsara yadda za a invading ɗin Greenland. Kamar yadda jaridar Daily Mail ta wallafa cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya umarci manyan kwamandojinsa da su tsara shirin yiwuwar mamayar yankin Greenland. Wannan ƙuduri ka iya bayuwa ga rushewar ƙungiyar tsaro ta NATO a cewar jaridar Daily Mail. Daga nan gurin jaridar ta ci gaba da bayanin yadda hakan zai iya bada tangarɗa ko kuma zai iya kaiwa ga rushewar ƙungiyar tsaro ta NATO cikin sauƙi. Wannan ya daidai da abin da muka gaya muku a baya cewa wato Donald Trump ya ɗauko hanyar wato rusa wato ƙungiyar tsaro ta NATO. Haka zalika Donald Trump ɗin ya faɗi dalilai da suka sa yake so ya ƙwace yankin Greenland. Bayan faɗin cewa dalili ne na tsaro wanda yana jin tsoron wato Rasha da China suna iya kawo musu hari ta wannan yanki, ya ƙara jaddada cewa idan har ma ba Amurka ba ta karɓi yankin Greenland ba, to maƙiyan Turai za su iya karɓe Greenland, su ne Rasha da China. Don haka ya ce bari mu yi ƙoƙari mu karɓe yankin, mu ba da tsaro ga yankin mu gabanin su ainihin karɓe wannan yanki. Allah ya muku rahama. Wannan shine halin da ake ciki game da wannan yunkuri wanda Donald Trump ya yi na ƙwace yankin Greenland. Kamar da kuke gani, ƙudurin da Donald Trump ya ƙara ƙarfi har ya kai ga gidan soji, ta kai ga an ba da umarni ga kwamandoji. Sai dai shin hakan zai yi nasara a majalisar dokokin Amurka? Wannan shine wato kamar in ce tangarɗa mafi girma da kamar wahala wato Donald Trump ɗin ya nasara a hakan. Ga kaɗan daga cikin dalilan da suka sa wato wannan ƙuduri ba zai wuce a majalisar dokoki ba. Su kansu ɓangaren sojoji, manyan hafsoshi sun ƙi amincewa da wannan buƙata ta Donald Trump. Da yawa daga cikinsu sun yi watsi da ita, suna suka, suna cewa hakan karya doka ne kuma ba wato abu ne da zai nasara a majalisar dokoki ta Amurka ba. To.
To tun daga ɓangaren soji an fara samun wannan tangarɗa da wannan hasashen, kaga kenan buƙata ce da ka iya samun babbar tangarɗa idan ta kai ga majalisar dokoki, ta yadda majalisar dokoki tana iya wato kin amincewa, kamar yadda manyan janar na sojojin Donald Trump da yawa sun wato yi ƙoƙarin ɗauke hankalin Donald Trump daga wannan yaƙi da yake ƙoƙarin shiga da ƙasar Denmark zuwa ƙasar Iran. Ku duba wani makirci, wato janar ɗin soji na Amurka da yawa suna ganin yaƙinsa da Denmark akan Greenland abu ne mai sauƙi ya rushe ƙungiyar tsaro ta NATO ya kuma haddasa fitina. Ga abin da ya fi dacewa yi shine ya mayar da hankali kan Iran, sai suka yi ta jan hankalinsa kan ruro wuta a Iran domin haddasa yaƙi tsakanin Amurka da Iran ɗin, ko hankalin Trump ya tashi da kan 'yan uwansu Turawa ya koma kan Irana. Ba shakka wannan yana nuna maka irin yadda Turawa suke da ƙin wato fitina ta haddasu a tsakaninsu, dan da suna iya haddasa fitina a wata ƙasar don su su zauna lafiya. Ba shakka wannan wani tonin asiri ne daga makiya Iran, a bakinsu da kansu suka faɗa cewa suna ƙoƙarin ɗauke hankalin Trump ya koma kan Iran, saboda su Irana ba mutane ba ne, a je a yi fitina da Iran dan ita kuma Denmark ta zauna lafiya, yankin Greenland ya tsira. Ba shakka wannan wani hasashe ne Turawan suka yi da a rikici, ban ji Bahaushe da rigimar ciki gwara ta waje. Suna ƙoƙarin su samawa da yankin su zaman lafiya, su ci gaba da ɗora Trump akan ya je ci gaba da rikice-rikice da ainihin wato ƙasashen ƙetare. Ba shakka wannan ba komai ba ne face tsantsar son kai irin na Bature, wanda kuma akan haka suka gina siyasar su. To yan masu kallo, Allah ya muku rahama, kamar yadda waɗannan janar na sojin Iran, Amurka ke ƙoƙarin ɗauke hankalin Trump don ya koma kan Iran, to haka kuma ake zargin shi kansa wato Donald Trump ɗin ya ɗauko rikicin Greenland don ya ɗauke hankalin Amurka zuwa ga wani abin. Shine wato wasu daga cikin jami'an diflomasiya na Birtaniya suna ganin cewa Donald Trump ya fuskanci taɓarɓarewar tattalin arziki a cikin Amurka, musamman sakamakon rigingimu da Amurka ɗin ta shiga da ƙasashe da ke makwabtaka da sauransu, sakamakon ƙaƙaba haraji ga wasu ƙasashen, wanda hakan ya janye alaƙar su da ƙasashe da yawa ko ya takaita adadin kayan da ake shigarwa Amurka take samun kuɗaɗen shiga, da sauran matsaloli na tsaro wanda Amurka ta shiga bayan Donald Trump ya ƙara ƙarfafa rikice-rikice tsakanin Amurka da yankin da ma sauran yankuna na duniya baki ɗaya. To ana ganin Trump ya fuskanto wani wato mummunan taɓarɓarewar arziki ta Amurka, wacce ya fahimci Amurkawa sun gano hakan. To a irin wannan yanayin yake so ya ɗauke hankalinsu da wata babbar fargaba wacce dukkan Amurkawa za su iya kallonta a matsayin fargaba, shine matsalar yankin Greenland. Dole za su ji tsoron cewa Rasha da China za su iya amfani da Greenland wajen kaiwa Amurka hari, sannan za su iya wato mamayar yankin Greenland su jefa wato tsaron yankin Turai gaba ɗaya a cikin matsala. Sai ɗauko wannan batu don ya ɗauki hankalin Amurkawa daga ita wannan wato ƙadiyya ta taɓarɓarewar tattalin wato arzikin Amurka. To in masu kallo, Allah muku rahama, wannan daidai da bayanan da jaridar Daily Mail ta rawaito kenan. Ta ma game da bayanan jaridar Daily Telegraph, wasu rahotannin sun fito a ɓoye, ko mu ce wasu rahotanni waɗanda ba a bayyana su sun bayyana sosai ba, jaridar ta Telegraph ta nakalto. Jaridar na cewa a halin yanzu mambobi na NATO na ƙasashen Turai suna yin wata tattaunawa ta musamman kan yiwuwar yadda za a iya tura wato sojoji waɗanda suka haɗa da sojojin ruwa da jiragen ruwa na yaƙi da sojojin sama da jiragen sama na yaƙi domin ba da kariya a yankin Arctic tare da kwantar da hankalin Trump. To Allah ya muku rahama, wannan ya nuna cewa jumla ta ƙarshe ce cewa domin ba da kariya ga yankin Arctic zai ba da fahimta biyu ne, ko dai kariya daga Rasha da China ko kuma kariya daga Amurka. To amma abin da suka cike da shi ne cewa tare da kwantar da hankalin Trump ya nuna suna nufin za su tura wannan tsaro ne a yankin don kwantar da hankalin Trump idan yana jin tsoron Rasha da China za su iya kawo Amurka hari ta yankin. Da haka kamar suna cewa ne idan har yankin Greenland zai zama barazana ga Amurka, to ai ba ga Amurka kaɗai zai iya zama barazana ba, zai zama barazana ne har da mu. Sannan kuma suna ganin cewa ko da bai zama barazana a gare su ba, Amurka ta zo ta ce saboda tsaron ta kaɗai za ta ƙwace yankin Greenland, wannan rigima ce, shigar da ƙungiyar tsaro ta NATO ne cikin ƙasashen da Amurka za ta yaƙa, wanda hakan na nufin rushewar ƙungiyar tsaro ta NATO. Da haka suke ganin cewa in har ma tsaron ne, a ba su dama, tunda su ke yankin Arctic, a ba su dama su ainihin ba da tsaro ga yankin su, ita Amurka tana nesa da su. Da haka suna ganin sun fi haƙƙi da ba da tsaro ga yankin, ba wai shi wato Trump ya zo riƙa azarbaɓin mayar da yankin ƙarƙashin ikon sa. Da haka in har tsaron ne, su za su ba yankin tsaro, Kuma su ƙawayen Amurka ne, sai zamanto kamar ƙungiyar tsaro ta NATO ita ke ba da tsaro ga wajen, ba Amurka ba. To wannan shine dalilin da yasa za su tura waɗannan sojoji. To amma dai kowa riga sun cewa maganar siyasa magana ce da za ta iya zuwa ka ganta a yanda take, kuma amma wani abu ake nufi daban. Domin ko da sun ce za su ba da tsaro daga farmakin Rasha da China, idan har suka tura waɗannan sojoji, shi kuma Donald Trump ya dage akan cewa sai ya ainihin ƙwace Greenland, me haka zai iya bayuwa? Shi ne zai iya bayuwa zai shiga yaƙi da Denmark. Abin tambaya nan shine, waɗannan ƙasashen na Turai na ƙungiyar tsaro ta NATO za su mara Amurka baya ne ko za su mara wa Denmark baya? Sannan ita kanta ƙungiyar, shin dokokinta sun ba da dama wani daga cikin mambobi ya yaƙi wani bisa zalunci? Duka sun haɗa kai ne akan yaƙar waɗanda ba su ba, ta yadda aka taɓa ɗaya kamar an taɓo duka ne. To yayin da ɗaya ya taɓa ɗaya daga cikin ƙawayen bisa zalunci, to fa doka za ta iya yin aiki a kansa. To da wannan ne ake ganin ko da Amurka ta jajirce sai ta ƙwace yankin Greenland, hakan na iya shigar da ita yaƙi da ƙasashen Turai, wanda hakan na nufin rushewar ƙungiyar tsaro ta NATO. To yan masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan kuduri na tura sojoji domin ba da tsaro a yankin Arctic abu ne da Tura suka tabbatar da hakan. Banda wannan abu da jaridar Daily Telegraph ta faɗa, akwai abin da kuma suka fitar a sanarwa a aikace a hukumance wanda yake tabbatar da hakan, cewa suna da shirin ba da wannan kariya tare da dakatar da Amurka daga mamaye yankin Greenland. Bari mu karanta tarjamar wannan takarda. Kamar da kuke gani, wannan ita ce takarda wacce aka sake ta a ranar 6 ga watan Janairu shekarar 2026, wacce aka mata take da Joint Statement on Greenland, kamar wato sanarwa ce ta haɗin gwiwa tsakanin waɗannan ƙasashe game da Greenland. Bari kaɗai mu karanto muku tarjamar abin da wannan takarda ta ƙunsa cikin harshen Hausa. Suke cewa wannan sanarwa ce daga shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da shugaban ƙasar Germany Merz da Prime Minister Italy Meloni da Prime Minister Poland Tusk da Prime Minister Spain da Prime Minister Birtaniya da kuma Prime Minister Denmark game da Greenland. Tsaro a yankin Arctic ya kasance babban al'amari ne ga ƙasashen Turai, kuma yana da matuƙar muhimmanci ga tsaron duniya da na ƙasashen ƙawancen transatlantic. Suka ce NATO ta bayyana a fili cewa yankin Arctic yanki ne mai muhimmanci a gare ta, kuma ƙawayen Turai sun ƙara cin ɗamarar kare shi, kuma mu da sauran ƙasashen ƙawance za mu ƙara yawan sojojinmu da faɗaɗa aikin sojinmu da dukiyarmu domin ba da tsaro ga yankin Arctic tare da hana maƙiya kataɓus. Masarautar Denmark har da Greenland ɓangare ne na ƙungiyar tsaro ta NATO. Saboda haka dole ne a yi taron dangi domin cimma tsaro a yankin Arctic ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin ƙawayen NATO waɗanda sun haɗa har da Amurka, ta hanyar kiyaye dokokin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda suka haɗa da ikon mallakar ƙasa, ikon cin gashin kai a yanki da kuma rashin keta iyakokin ƙasa. Waɗannan dokoki ne na duniya baki ɗaya, kuma ba za mu daina ba su kariya ba. Amurka ƙawa ce mai muhimmanci a wannan gwagwarmaya a matsayinta na ƙawa memba a ƙungiyar tsaro ta NATO. Ta wata fuskar kuma, ta dalilin yarjejeniyar tsaro da aka cimma tsakanin masarautar Denmark da Amurka a 1951. Yankin Greenland na mutanenta ne, don haka Denmark da mutanen Greenland kawai su ne suke da iko na yanke shawara kan al'amuran da suka shafi Denmark da yankin Greenland. To in masu kallo, Allah muku rahama, kuna gani ƙarara wannan takarda da wannan saƙo da aka fitar a cikin wannan takarda, wato ya tabbatar da cewa ƙasashen Turai, ko mu ce ƙasashen ƙungiyar ƙawance ta NATO na Turai, ba za su taɓa lamuntar a ƙwace yankin Greenland ba, ba sa goyon bayan Amurka. Suna ganin cewa tilas ne a bawa yankin tsaro daga farmakin kowane mai farmaki, kuma ita kanta Amurka kamata ya ta zama cikin ƙasashen da za su ba wa wato Greenland ɗin tsaro a matsayinta na mamba na ƙungiyar tsaro ta NATO, ba wai ta zama mai ƙoƙarin yi mata ƙwace ko yi mata mamaya ba. Wannan a fili yana tabbatar muku da abin da muka faɗa cewa ba za su taɓa ƙyale Amurka ba ta ƙwace wannan yanki. Sannan kuma tura sojojinsu ba yana nufin za su yaƙi da Amurka ba, suna nufin dai abin da Amurka take jin tsoro, wanda dalilin sa ne take tunanin za ta ƙwace yankin Greenland, to fa ƙungiyar tsaro ta NATO ta ɗauke wa Amurka alhakin hakan, za su baza sojojinsu domin baiwa yankin tsaro. Wannan shine madmuni na abin da su wato ƙasashen Turai da ke cikin ƙungiyar tsaro ta NATO suka fitar, suka kuma ɗora Amurka a kai. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin Trump zai amince da wannan, zai kalli wannan a matsayin gaskiya, ko zai kalli wannan a matsayin yaudarar hana shi ƙwace yankin Greenland, ta yadda ba za su iya cika alkawari ba a lokacin da China da Rasha suka so mamayar yankin? Duka wannan yana koma ne ga martanin da Trump zai yi nan gaba.
Da kuma matakin da Amurka za ta iya ɗauka idan har ta ɗauki matakin ƙwacewa, abin da zai biyo baya fa ba mai kyau bane. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.